Kuma shine kullum kalmar da nake, mutane su taka tsantsan, suna yaƙar manzon Allah, suna gina wasu. Wai ko ba hadisan nan, in mutanen arziki ne, rigima ta kaure tsakanin gidan na na Fadima da gidan Hindu, ina ya kamata mu dafawa? Inda mutunci da tunani. Duk a kaddara ba hadisan nan, rigima ta kaure tsakanin yar annabinka da ‘'ya'yanta da ‘'ya'yan ‘yar magaucinsa, lamba ta ɗaya magaucin addininka, da ‘'ya'yan wannan magauciya. Inda tunani da mutunci, har sai an gama ga wanda za ka dafawa. Sai zama ‘yar annabin nan naka ita ce kan gaskiya. Sai zama ‘yar annabin nan taka dafa mata ma ya zama nassi ne daga Allah, umarni ne daga Allah a bakin manzon Allah. Sadda za ka dafa mata ba kawai biyan buƙatar dafawa shugabancinka kake, dafa halacci, ramuwa da sakayya kake yi, wanda su kaɗai hujja ce za sa ka dafa wa 'ya'yan Zahra'u, ba kan 'ya'yan Hindu ba, kan kowace 'ya'yan kowace mace suka saba. Macen duk da ‘ya'yanta suka saba da 'yan na Fatima, inda imani da tunani, ba sai magana ta yi gaba da ma'aiki ba, za mu ce ki haƙuri, ‘ya'yanki sun saba da ‘ya'yan wadda ta fi ki, ki haƙuri, ba za mu zama ‘yan kallo ba, balle ma ya zama mu dafa muki. Za mu kare mutuncin waɗanda suka cece mu daga duhu zuwa haske, don mu gwada wa mahaifinta sakayya da godiya da ɗan hiko na reɗin farcen tukwici bisa ida saƙon da yi. Kuma Alƙur'ani ya nasanta illal mawaddata fil qurba, ba na neman ku saka min da komai sai dai ku ƙaunaci na jikina. Duk a na jikinsa akwai wanda da kansa ya ce tsoka ce a jikina ba daban take da ni ba. Cin bai inganta ba ce bab'atun minni yuzini ma azaha. Me kake nema bayan wannan? Ka barta kana daba wa Hindu akilatul akbadi, yar Utubatu, jami'ul ahzabi, matar Abu Sufyana aduwullahi, babar Muawiya sayyidul fi'atil bagiya, kakar Yazidu qatilul itratil dahira. Me kake nema? Da wani ido zaka dubi manzon Allah? Sadda ya zama waɗannan da aka yi daga-daga aka yi yaga-yaga da su, su za ka tara kewaye da shi, waɗancan a ɗaya gefen ka kuma shiga cikinsu. Ba tunani a abin.